Daga cikin dalilin da yasa aka kira mu da wannan suna, ranar tashin alkiyama Allah zai kira farkon manzanni, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. A hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito, Allah zai gaya masa, ya kai Annabi Nuhu alaihi salam, shin ka ainihin idar da saƙon Allah? Zai ce na'am, na ainihin idar da saƙon Allah. Sai Allah ya tambayi Annabi Nuhu alaihi salam, wane ne ko su waɗanne ne shaidunka? Sai Annabi Nuhu alaihi salam ya gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ainihin al'ummansa su ne wato shaida. Allah sai ya tambayi mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, to kun ji, bayan an tambaye mu ce mun karanta cikin Alkur'ani Annabi Nuhu alaihi salam ya yi wa'azi wajen shekara 950. Wannan shine shekarunsa na wa'azi. Don wasu suna kuskure a wajen ba da tarihin Annabi Nuhu alaihi salam, sai su ce ya rayu shekara 950. A'a, shekara 950 su ne wanda yana wa'azi. Kafin ya zama annabin Allah kuma wato manzo, sai da ya kai shekara 40. Kun ga shekara 1000 ba shekara 10. Wasu maluman tarihi suka ce bayan ruwan tufa na ya rayu shekara 60. In an haɗa kun ga shekara 1050. Wasu ma suka ce shekarun sun fi haka. Idan kuka duba littafin da ake kiransa Annubuwatu wal Anbiya, za ku ga yadda aka kawo bayani. Sai mutanen Annabi Nuhu alaihi salam su ce su ma ja'ana bashirun wala nadhir, su ce ba wani wanda ya zo musu mai gargaɗi. Sai mu ce a gashi mun karanta ga shaida. To shine Allah ya ce an sanya mu ummatan wasata, wato al'umma masu adalci zababbu, litakunu shuhada ala nas, don ku zama masu shaida ga ainihin mutane. Wa yakunu rasulu alaikum shahida, wa yakuna rasulu alaikum shahida, kuma manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wato ya zamo mai shaida akan ranar tashin alkiyama, yadda ainihin zai gane cewa lallai mu al'ummansa ne. Kun ga daga ciki akwai haske na alwala. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama zai gane wannan. Sannan kuma Allah ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, wato ba mu sanya alqiblan da da kake a kai na kallon Baitul Maqdis zuwa juya ka zuwa ga ɗakin Ka'aba, illa lina'lama man yattabi'ur rasul. Allah ya ce sai don mu san wane ne yake bin wannan manzo din, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mimman yanqalibu ala aqibai, kuma wa zai juya daga digadigansa, wato ya koma baya. Kun ga kenan ashe an yi wannan don jarrabawa ne, a gane waɗanne ne masu imani. Idan kuka duba farkon karatun, sai Allah ya ce sayaqulu sufaha'u minan nas, wawaye daga cikin mutane za su ce kullum kowane zamani akwai wawaye, a kowane zamani akwai wawaye, a kowane lokaci akwai wawaye. Yanzu jama'a, bayyana wannan ciwo da aka yi ta bayani mai suna coronavirus, ba ga wawaye ba? Yanzu banda wawa marar hankali, wa zai ce a rufe masallaci? Wa zai ce a rufe inda ake wa Allah sujjada? Me zai gaya wa Allah ranar lahira? Allah ka kare mu. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce ba a sanya wannan ba don a gawa zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma wane ne zai juya daga baya daga digadigansa. Sai Allah ya ce wa in kanat lakabira, wato ita sallah aba ce wanda yake mai girma, ko kuma juya alkibla mas'ala ce wanda yake mai girma, illa alal ladina hadallah. Amma ba kowa zai gane wannan ba, a samu sauƙi, babu damuwa, babu jayayya, sai waɗanda Allah ya shiryar da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, wato Allah subhanahu wa ta'ala bai kasance zai tozartar da imaninku ba, wato duk abin da kuka yi Allah zai ba ku ladansa. Inna Allah bin nas, lalle Allah subhanahu wa ta'ala game da mutane la ra'ufur rahim, mai rangume ne kuma mai jin kai. To in dai kuna da Allah ra'uf, mai rangume, rahim, Mai jin kai. Wani ciwo zai tasa muku ku samu tashin hankali? Wani ciwo zai zo muku ku afka damuwa? Kuna da Ubangiji Ra'ufur Rahim. To a nan lokacin da aka juya alkibla, su sahabbai masu imani da Allah ba su samu damuwa ba. Waɗanda suka samu damuwa su ne marasa imani. To su sahabbai abin da ya dame su abu guda shine sallan da suka zamo suna yi a Baitul Maqdis, cewa to ya matsayin sallansu? A nan sallan ita ne Allah ya kira ta da imani. Wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum, bi ma'ana salatukum. Allah bai zan zai tozartar da sallan da kuka yi wata 16 ko 17, to Allah zai ba ku shi. To ku duba sahabbai yadda suke lura da sallah, ku duba sahabbai yadda suke ba da himma akan sallah, wanda sahabbai da yawa in suka shiga sallah ba sa jin motsin wani, sai dai abin da yake gabansu kawai tuna Allah. Ya zo a tarihi, Imamu Shafi'i yana limanci, sai ga maciji ya wuce ta gabansa. Aka samu cikin mamu wani ya fita ya kashe macijin. Da aka idar da sallah, Imamu Shafi'i ya ce, "Wallahi ban sani ba." To kun mu inda kila mu ne, liman din zai fara fita, da kila shine a waje, shine zai fara yin gaba. Imamu Shafi'i ya ce wallahi bai sani ba. Akwai Yakubul Qari cikin makarantar Alkur'ani, ya zo yana sallah, aka sace rawaninsa. Sai da almajiransa suka ga rawanin, suka ɗauko, suka karɓi rawanin, suka kawo masa. Ya ce wallahi bai san an ɗau rawanin ba. To jama'a, ku duba musallamu ya take, ku duba sallarsu. Don da Allah ya bayani ya ce qad aflaha almu'minun, sai Allah ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne wanda yake a cikin sallarsu suna tsoron Allah. Huzaifa al-Yaman ya ce iyakum wa salatul munafiqin, ya ce ina muku kashedi da sallan munafukai. Suka ce wace sallah ne sallan munafukai? Ya ce an tara aljasada khashi'an wal qalbu laysa bi khashi'in. Yace zaka ga jiki kama akwai alamar tsoron Allah, amma kuma zuciyar babu tsoron Allah. Sayyidina Umar radiyallahu an ya taba ga wani mutum yana sallah, sai ya lankwasa wuya, wai alamar tsoron Allah. Sai na wace kai, tsoron Allah ba ainihin wuya yake ba, ka daga wuyanka ka gyara shi. Kun san Sayyidina Umar shi ba wasa, Allah ya taimake shi kuma ga tsoron Allah. To muminai masu imani su suna ƙoƙari akan lura da sallah. Sa'idun Musayyib yana cikin manyan tabi'ai, ya ga sahabbai da yawa, har ya auri yar Abu Huraira radiyallahu an. Yana ba da labari ya ce wallahi ya yi shekara 40 kabbaran harama bai taba sere masa ba. Ya ce ya yi shekara 40 yana sahun gaba. Ya ce a shekara 40 ɗin nan bai taba ga wuyan wani a gabansa sai da wuyan lima. Domin mutum yana samun kan wato sallan ma in ya samu raka'a ɗaya har yana ce ya yi ƙoƙari. To ku duba waɗancan aljannan da suke nema, shi fa muke nema jama'a. Ku duba nan da suka damu, sallan da suka yi wata nawa? Wata 16 ko 17, amma hankalinsu ya tashi. Allah ya saukar da aya, wa ma kana Allah li yudi'a imanakum. Allah ba zai tozartar da imaninku, bi ma'ana sallar ku ba. An kira sallah da imani don duk wanda baya sallah bai da imani. Akwai wasu mutane ba za ka gansu a masallaci sai dai a watan Ramadan. Kana zuwa watan Ramadan sai ka gansu sun zo sun tare muku wuri. Ramadana yana wucewa kuma ku neme su ku rasa. Allah ka shiryar da su. To shine Allah ya gaya mana a gaba, sai Allah ya ce
قد نرى تقلب وجهك في السماء.